Iyayen ɗaliban da aka sace a Jami'ar Tarayya ta Gusau sun yi zanga-zanga. Iyayen ɗaliban da aka sace a Jami'ar Tarayyar da ke Gusau sun yi zanga-zangar lumana a gidan gwamnatin Zamfara, suna neman a sako musu 'ya'yansu. Sun ce 'yan bindigar sun tuntuɓi wasu daga cikinsu, kuma sun bayar da sharaɗin tattaunawa da gwamnatin jihar Zamfara kafin su sako ɗaliban. A ranar 22 ga watan Satumban ne 'yan bindigar suka yi garkuwa da ɗaliban jami'ar kimanin su 24 tare da wasu ma'aikata a jami'ar. Sai dai an kuɓutar da mutum 13 da ma'aikatan gini uku, yayin da har yanzu ragowar suke a tsare a hannun 'yan bindigar. Inda iyayen waɗannan ɗalibai suke zaune a ƙofar gidan gwamnatin da ke jihar Zamfara, inda suke cewa su ba za su tashi daga inda suke ba har sai gwamnatin Zamfara ta karɓo musu 'ya'yansu, sannan za su bar ƙofar gidan gwamnatin jihar Zamfara.